Labarun duniya, da farko ga muhimman kanunsu. Aƙalla mutum 500 sun rasa rayukansu a zanga-zangar adawa da gwamnati a Iran. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa mahukuntan Iran na tuntuɓarsa domin kwantar da tarzomar da ta fara. A Venezuela ana ci gaba da cece-kuce tun biyo kamun da shugaban Amurka Donald Trump ya ba da umarnin kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro. Jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya mayar da mummunan martani akan kalaman Donald Trump. Yanzu kuma ga cikakkun labarun. Aƙalla mutum 500 ne suka rasa rayukansu a zanga-zangar adawa da gwamnati a Iran. Kawo yanzu jami'an 'yan sanda da sojoji na ci gaba da kwantar da tarzomar da ta rikide zuwa zanga-zangar da ta rikide zuwa tashin hankali mafi muni a cikin ƙasar. Masu zanga-zangar na rera taken ƙin jinin gwamnati da kiraye-kirayen a sauya jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei da kuma ɗaga sabuwar tutar tsohuwar daular Sarki Shah. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa gwamnatin Iran ta fara tattaunawa don dakatar da zanga-zanga mafi muni da ƙasar ta fuskanta, inda ya bayyana cewa kafin tattaunawar da za su yi da mahukuntan Iran, dole ne Amurka ta ƙaddamar da hare-hare a cikin Iran. Tuni dai wasu manyan jami'an gwamnatin Tehran suka yi gargaɗi mai zafi ga Amurka da ƙawayenta, inda suka bayyana cewa matuƙar Amurka ta kai musu hari, babu shakka dukkanin wani sansanonin sojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya za su farmake shi. Kalaman ya janyo hargitsi da razani ga mazauna yankin Gabas ta Tsakiya, inda wasu suka bayyana cewa Amurka na son hura wutar rikicin yaƙin duniya na uku, inda wasu ke ganin kalaman Donald Trump na kai hari ga zuwa cikin Iran a matsayin matakin da gwamnatin Tehran za ta ɗauka domin mayar da martani ga dukkanin kalaman shugaba Donald Trump na ƙaddamar da hare-hare a cikin ƙasar. Tuni dai babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi gargaɗi ga mahukuntan Washington da na Tehran a kan su koma teburin sulhu. Ƙarshen labarun duniyar kenan.